Shafa fuska ga addu'a, hadisai guda biyu sun zo a kanta. Ɗayansu akwai wani mutum da ba a ambata ciki ba, kuma akwai Ibn Lahi'a ciki, wanda ke Ibn Lahi'a da'ifi ne, kuma cikin isnadi ya samu mutumin da ba a ambata ba, isnadin bai inganta ba, har guda biyu suka zo haka. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Bulugul Maram ya ce an haɗa wa'annan guda biyu za su ba da hasan, don haka ana iya yi, in ji Ibn Hajar al-Asqalani. Wasu malaman hadisi wanda ke kaulin su yafi inganci shine suna ganin wa'annan raunin guda biyu an haɗa su ba su iya tashi, wannan raunin guda biyu an haɗa su ba su iya tashi, don haka hadisi ne da ifi, hadisi ne mai rauni cewa a shafa. Daga hannu wajen addu'a ya zo a hadisai sun fi guda 100, hadisi ya fi guda 100 wanda ya magana ana ɗaga hannu wajen addu'a, da mai cewa ku ɗaga hannayenku in za ku addu'a, da mai cewa na ga annabi ya ɗaga hannaye ne, da mai cewa in Allah yana jin kunya mutum ya ɗaga hannaye ne ya maishe su sifran, da mai cewa kaza, hadisai sun fi guda 100. Imamu Suyuti ya yi littafi guda wanda ya hadisan da suka zo wajen ɗaga hannaye har hadisi 100, amma hadisai guda biyu masu rauni kawai aka samu sun ce a shafa ga fuska. Wani yana nuna cewa wannan hadisan masu rauni ne sosai, don haka ba a yi, hadisan ba su inganta ba, hadisi guda biyu ne, wallahu ta'ala alam.